Washe su sun ka buge mamiji.
Sun ka buge shi?
Sun ka kashe shi. Sun ka kashe shi, sun ka sa babbar ɗiya ta tsare shi. Sun ka ce in ta tashi sai sun halbe ta. Bata tashi ba sai da an kai kiran sallar farko. Kana ta tashi. Ta zo sun ka ja mutane da su abin inda sun ka ta gwada inda yake. To nan sun ka gane inda yake, dole ana yawon biɗa ta cikin gero. Inda cikin gero sun ka sa shi.
Shi mijin kiɗan ɗan banga ne ko kuma?
Wallahi bai da kaza, bai da akuya.
Haka kawai sun haka?
Haka kawai, daga ƙani ne ya sai kai da gona. Ƙani ne sai kai da gona, to sunan su guda an aje shi da sun ka tai sun ka gane shi sun ka ja.
To yanzu ga ku kun zo a cikin garin Gusau, wannan wurin da nake gani kusan in ce kan hanya ne. Nan kuka rayuwa?
Nan muke kwance.
Nan wurin nan hili ne na Allah ta'ala fa.
Eh, nan muka kwantawa.
To wannan ɗaya taki ga ko riga ba ta da.
Wallahi nan muka yin kwanciyar bara.
Shekarar ta Ok.
Muna zuwa ko yanzu yawon bara mu muka zuwa.
Har da ita garin ya.
Sahe duk yawon bara muka zuwa.
Duk bara kuka za ku yi. To magana karatu fa?
To kana ta ciki, ina za ka ta yaro ka tura shi makaranta?
Kenan yanzu su tun daga babbat har zuwa waɗannan ba mai arabiya ba mai boko.
Ko guda fa.
Labarin waɗannan iyalai labari ne mai cike da matuƙar tada hankali, ban tsoro da kuma ban tausayi. Wannan baiwar Allah wadda kusan za mu iya ƙiyasta shekarunta dududu 30 zuwa 30 da ɗan wani abu kaɗan. Tana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan bindiga suka tarwatsa a jihar Zamfara. Sai dai ita wannan nata sha'anin nata kusan na musamman ne. Na farko dai gaban idonta 'yan bindiga sun ka tafi da mijinta tare da wannan yarinya ɗiyar tata wadda duka duka shekarunta 12 zuwa 13. Bayan sun tafi da su ba a tunanin cewa mahaifinta, ko in ce mahaifin wannan yarinya, ya sai da gona ta ne. To ashe ƙaninsa ne ya sai da gonar. Gaban idon wannan ɗiya tata, bayan sun ba matar kashi tare da ɗiyar tata, sun ka kashe mijinta gaban ɗiyar tata, kuma sun ka ce ɗiyar ta tsare a wannan gawar baban nata, idan ta bar wurin za su kashe ta. Wanda tun da safe, ko in ce tun da dare har safiya ta waye, tana ci gaba da tsaron gawar mahaifin nata. Wanda hakan ya sa sun ka tserike zuwa garin Gusau domin yin gudun hijira. A wannan wuri ƙarƙashin baranda ce, a nan suke ci gaba da rayuwarsu. Duk da sanyi da ruwan da an kai sun ɗauke, duk ciki suke rayuwa. Da wannan yara nata wanda kamar da muka gani ta ƙaramar hamma take yi saboda azabar yunwa da take fama da ita tare da kwana a wannan wuri. Babu ma kaya a jikin wannan yarinya. Maganar karatu na addini ko kuma karatu na zamani, ma'ana boko, bai ma taso ba. A kullum sai dai su tashi su hita su shiga gari domin baran abincin da za su ci. Wanda da haka ne ake amfani da wasu damammaki ɓara gurbi suna yin aika-aika da wasu mata, musamman wannan yarinya tata wadda yanzu take tasowa, ga kuma wasu ƙananan yara a hannunta. Wanda haka ne yasa mun ka tattauna da ita. A hirar da mun kai da ita ta bayyana mana dalla-dalla yadda suke ci gaba da rayuwa a wannan wuri da muka same su. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da su a wannan wuri.
Sha'awa.
Shekarun ki nawa?
To, gaskiya ne yanzu ban gane shekaru na.
Waɗannan yaran guda huɗu da a tare da ke ya, ƙannenki ne ko ƴaƴanki ne?
Wallahi duk ɗiyana ne.
To ga mun ga kin yi tagumi, ga ɗan ƙiran tabarma, ko in ce ƙiran katifa da wasu 'yan ragga a tare da ke, ga kuma ɗiyarki ma tana ta hamma ƙaramat. Me ka faruwa?
To, muna cikin yanayi da wallahi ba mu da abincin da za mu ci.
Ku 'yan asalin ina ne?
Dokau.
Wacce jiha?
Cikin Dokau muke.
Zamfara ko ina?
Gusau.
Ok, cikin Gusau ne.
Eh.
Me ya taro da ku daga Dokau zuwa garin Gusau?
Yan fashi.
Me ya faru tsakanin ku da su ba?
Yan fashi su sun ka buge man miji.
Sun ka buge shi?
Sun ka kashe shi. Sun ka kashe shi, sun ka sa babbar ɗiya ta tsare shi. Sun ka ce in ta tashi sai sun halbe ta. Bata tashi ba sai da an kai kiran sallar farko. Kana ta tashi. Ta zo sun ka ja mutane da su abin inda sun ka ta gwada inda yake. To nan sun ka gane inda yake, dole ana yawon biɗa ta cikin gero. Inda cikin gero sun ka sa shi.
Shi mijin kiɗin ɗan banga ne ko kuma?
Wallahi bai da kaza, bai da akuya.
Haka kawai sun haka?
Haka kawai, daga ƙani ne ya sai kai da gona. Ƙani ne sai kai da gona, to sunan su guda an aje shi da sun ka tai sun ka gane shi, sun ka ja shi, sun kai cikin gero da shi. Sun ka buge shi, ko ita sai da ta sha marura, ni kuma nan sai da an ka bani kashi. Wallahi sai da an ka bani kashi.
Sai da sun ka baki kashi?
Eh.
Sannan sun ka tafi da mijinki?
Eh, sun ka tai da shi cikin gero sun ka kashe. Dole duk an aza ko canza su raba da suya. To da sun ka tai gabanta sun ka kashe shi, sun ka ce ta zanna ta tsare shi. Ta zanna ta tsare shi, an ka ce in sun ka ce in ta daga sai sun kashe ta. Suna hangenta da bindiga da ta ruga. To bata tai ko ina ba sai da an kai kiran sallar farko ta gane sun tafiya suka nan ta yi gaba. Ta zo ta gwada inda suka yan sa kai ta yan sa kai kafa ta kafa su. Yan sa kai kafa ta kafa su sun ka tahi. Da sun ka tahi sun ka ba ta gwada inda suka, an ka ɗauko shi ga mashin. Mashin ma bai ɗauka ta, an ka tahi da abu yan baka ita an ka tai da shi ya. An ka ɗauko shi.
To yanzu ga ku kun zo a cikin garin Gusau, wannan wurin da nake gani kusan in ce kan hanya ne. Nan kuka rayuwa?
Nan muke kwance.
Nan wurin nan hili ne na Allah ta'ala fa.
Eh.
Nan To wannan ɗaya taki ga ko riga ba ta da.
muka kwantawa. Wallahi nan muka yin kwanciyar mu.
Shekarar ta nawa ita ga?
Ga dai ƙaunar ta nan ne.
Ki nawa garuka ba ta yi shekara 3 ba ga alama.
Eh, ko da an ka kashe shi ina da cikin wagaɗe wata 2.
Yanzu wata nawa da kashe shi din?
To gaskiya lokaci bai yi da dawa ba, sai ta tasabe shi iri shekaruwa ba.
Bai iya shekara ba. Shi wannan shekara ta nawa?
Wanga. Gaskiya ban gane shekaru ne ko shi.
Ita ma ga gane shekarun ta ko? Ga dai misali wanga aka ta shekara 4 zuwa 5.
Eh.
Wanga ita kuma shekara 10 ɗan wani abu kaɗan. Ko?
Eh.
To ya magana tun da kun zo nan ne, ya kuka samu abincin da kuka ci?
Wallahi maƙotai ka yan mana.
To in yanzu yanayin da ake cikin ba ku samu gare su ba sai ya?
Balle ma duwa da sun ka ci sun ka abin in sai sun dan yan mana. In ba mu samu ba mu ɗauki kwanan bara mu yi wurin bara.
Okay.
Muna zuwa ko yanzu yawon bara mu muka zuwa.
Har da ita garin ne?
Sahe duk yawon bara muka zuwa.
Duk bara kuka za ku yi. To magana karatu fa?
To kana ta ciki ina za ka ta yaro ka tura shi makaranta.
Kenan yanzu su tun daga babbat har zuwa waɗannan ba mai arabiya ba mai boko.
Ko guda fa.
To yanzu wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimaki ku. Wacce unguwa kuke? Su waɗannan kire-kiren talkami wai tawarmi da aggare ku nan ne, ina kun ka same su?
Wallahi ba mu su an kai.
Yanzu idan mutum na son ya same ku domin ya taimake ku, me a sunan wannan unguwar da kuke ciki?
Tsunami.
Tsunami a sunanta ko?
Eh.
Idan mutum yana so to ya kuna da lambar waya da za a yi kiran ku?
A'a.
Asusun ajiya na banki fa?
A'a gaskiya.
To idan mutum na son ya taimake ku ta hanyar ƙila na farko ƙila a samu kurin da za ku ɗan zauna ko kuma ƙila sanya 'ya'yanki makaranta. Kun yadda a taimake ku ta hanyar asusun ajiyar wannan kamfanin na Mai Biredi TV?
Eh.
To daga ƙarshe wani kira zaki ga al'umma annabi da duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimake ku domin hitar da ku daga cikin wannan matsatsi da kuka cikin rayuwa?
To mu dai muna fatan dan Allah duk wanda adda rahama ya taimaka mana bisa bibillahi. Ba mu da shi, ba mu da kuma mai ba mu.
To masha Allah.
Ba mu da shi, ba mu da mai ba mu.
To Allah taimaka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Masta Janyau.
Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A chairman, ga waɗannan bayan Allah ka isko cikin wannan tashin hankali. Ita wannan gabanta 'yan bindiga sun haka shi mahaifinta, kuma suka sa ta ta gadi ne, wanda ta kwashe awanni ko in ce tsakiyar dare tana gadi ne. Da matakin da sun ka ɗauka cewa idan ta tashi za su kashe ta. Ga ta da ƙanne ƙwara uku, ba makaranta Arabiya, ba ta boko, ba abincin da za a ci sai bara, wurin da za a kwana ma babu. Kuma ga wata masiha an ƙara biyo ta da ita, wanda kamata a ce tana makaranta da ƙannanta, amma kuma gaya 'yan uwanta da ke can ƙauye inda ake ci gaba da tashi hankali sun sa ta gaba sai an mai da ita ƙauyen an mata aure ga wanda bata ma sani ba. Ya ka ga al'amarin, kuma ya za ka kira ga al'umma na a shigo, musamman waɗannan yara, a taimake su don hidda su daga cikin masihar da suke ciki a halin yanzu tare da mahaifiyarsu?
Nan sai dai mu ce la haula la quwwata illa billah. Ba mu da wani ƙarfi ko dubara ko iko sai abin da ya zo daga Subhanahu wata'ala. Kuma Allah Subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqqan. Yana cewa ya ku mutane, ku sani alƙawalin Allah gaskiya ne. La taghurrannakum hayatud dunya, kada ku taɓa yadda ko mu taɓa yadda rayuwar duniya ta ruɗe mu. Wannan al'amura, tashe-tashen hankula a jihar Zamfara ba baƙin al'amari ba ne, tsohin al'amari ne kuma tsohon yayi ne. Kuma aikinmu ne mu tashi tsaye mai fafutuka, babu dare babu rana, lungu saƙo, zaƙalo matsalolin mutane da halin da mutane suke ciki, mu gwada ma duniya don nema ma waɗannan mutane ɗauki na gaggawa, agajin gaggawa. So wannan mutane a ce mutane ne, mun sha faɗi, wanda suke kwana ga rariya titi, kana ji abin da suke kwana da shi cikin hanya, cikin santa, cikin koro. Ga raggan kayan su nan na kwanci kusan, ga kuma ainihin tabarmin da maƙota sun ka taimaka musu don suke kwantawa. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce a ce mace, mace mai daraja, mai kima, mai yanci, cikakken yanci, a ce tana kwana ga titi. Dole musibu su yawa na fyaɗe, wadda yake mummunar ɗabi'a ce wadda ƙungiyarmu take yaƙi da ta a jihar Zamfara, wadda muna ta fama da wannan matsaloli kala-kala, sun zama rampant da ruwan dare. Dole musibobi su yawa a ce ɗiya mace, uwa, tsohuwa, mata aure, bazawara, budurwa, a ce suna kwana ga titi, babu abinci, suna neman agaji. Kamar abin da nake faɗa ma wa duniya cewa duk mutumin da gulbi ya ciwo an kayan takobi zai iya riƙa ta, abin da yake so ya gan shi waje. Bisa ga haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da maƙota na ƙasa da maƙota na ƙasashen duniya a ci gaba da kamar yadda an ka saba ɗauki da agaji na gaggawa ma irin wannan al'umma, don mi? Don ceton rayuwa ne. So wannan yarinya budurwa, ƙaramar yarinya matashiya, shekarar ta nawa ake magana aure a kai ta ƙauye? In an kai ta ƙauye shekara 3 za a ga ta raje-raje ta mutu. Ga ɗiya, ga ciki, ga goyo, ga yunwa, ga musiba, ga ƙeya. Shi yasa duk macen da a ƙauye, misali aka ce ta faɗa ƙauye, sai ga cikin 'yan satuka ta mutu, ta zama babu ta, ta zama wata tsohon yayi, an ƙare da matsalarta. Bisa ga haka wannan yara ƙanana suke tasowa, muddin ba su samu ɗauki ba da agaji, su ne ke tasowa cikin garinmu, cikin tsakiyar garin Gusau, su zama matsala, su zama muna matsala. Saboda muna kallo, muna ji, muna gani, ba mu ba su ɗauki ba, ba mu ba su agaji ba, ba mu kula ba, sai matsalar su ta shahe mu. Abinda a damuwar mutane, matsalar ka, matsalar ka, matsala ta, matsala ta ce. Wala mun wuce nan. Matsalar mutane ya kamata zama tamu gabaki ɗai. Bisa ga haka muna neman gudunmuwan mutanen jihar Zamfara. Yanzu ita mahaifiyarsu, don Allah mi ka gagara ta yanzu? Ba abin da ka gagara ta. Tun daga yunwa, ga talauci, ga kwana waje, yancin ga ta gane babu, mutuncin ga ta gane babu, tsira ga ta gane babu. Yanzu magana addinin ma, magana addini take, ɗiyanta magana addini suke. Bisa ga haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara mu gaggauta bayar wannan mutane ɗauki. Ire-iren su ba su ƙirguwa. Kaɗan daga cikinsu ne muka ɗan tsakarwa, muna gwada ma duniya halin da suka ciki. Kana babban matsala ita ce duk wata ƙungiya ko wani mai kuɗi ko wani wasu mutane da ke kawo tallafi daga ƙasashen duniya a kawo shi Zamfara don a bayar da wannan mutane, na rantse da Allah bai kai gare su.
Akwai kashin dankali na nan, akwai gangamin ruge suna nan, akwai minjagarori na nan suna jira. An kawo ɗauki a wanda cikin ibtila'i ko 'yan gudun hijira, sai mutum ya sa sunan mata ne, sai mutum ya sa sunan ɗaya ne, sai mutum ya sa sunan makwabta ne, sai mutum ya sa sunan matan abokan shi. Ina adalcin yake? Babu adalci. So muna kira ga wannan mutane da suke haka su bari, muna kallon su ko mun sa ido ko muna bibiye da su, su canja. Idan ba su canja ba, akwai ɗaukan mataki na gaggawa. Kana dukkan mai neman mu yana neman mu ofishin mu da yake Kambari Plaza, kusa da Dole, gab da Government House a jihar Zamfara, kusa da wata plaza da ake cewa Kambari Plaza a gaban Jari Bola, office number 25, 26, ko kuma a number wayan mu 081 32 49 47 55. Muna godiya ma mutanen duniya da na ƙasashen waje da suke tsallakowa suna ba talakan jihar Zamfara gudunmawa. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi ƙara muna ire-iren ku a faɗin duniya baki ɗaya. Muna godiya, bisalam.